Rundunar Tsaron Ƙasar Nijar FDS ta fitar da wani faifan bidiyo na aikin dakarun sojojin ƙasar Nijar wanda suka gudanar a cikin watan Fabrairu wanda ya gabata. Aikin da ya kai ga bada nasarar kashe 'yan ta'adda 265 a cikin wani faifan bidiyo, kamar yadda za ku gani a cikin wannan bidiyo wanda aka fitar a ranar jiya. Amma kafin mu shiga bidiyon gadan-gadan, idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu, kai ƙoƙari ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Hakan zai ba mu ƙwarin gwiwa kuma zai tura mana bidiyon ya je ko ina domin al'ummar ƙasar Nijar su san irin nasarar da ake ci gaba da samu dangane da yaƙi da ake yi da 'yan ta'adda a cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. 'Yan ta'adda 265 ne aka yi nasarar daƙile ayyukansu har ma da kashe wasu a cikinsu akan wani aiki wanda dakarun sojojin ƙasar Nijar suka fara a farkon watan Fabrairu wanda ya gabata, wanda ya ba dakarun nasarar daƙile wasu manya-manyan ayyuka a cikin ƙauyuka da wasu birane a cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar, kuma a cikin jihohin ƙasar Nijar guda takwas. Wannan dai cikakken labari ne na ayyukan da dakarun sojojin ƙasar Nijar in suka gudanar a cikin jihohin ƙasar Nijar guda takwas da ke faɗin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. Nasarori dai daban-daban ne dakarun sojojin suka yi nasarar samu a cikin wannan wata na Fabrairu wanda ya gabata. A cikin wannan gagarumin aiki an yi nasarar kama mutum 132 wanda wasu ana zargin 'yan ta'adda ne, wasu masu fataucin miyagun ƙwayoyi ne, wasu kuma suna da hannu akan ayyukan ta'addanci kamar wanda za a iya kiransu masu ba da bayanai ga ayyukan ta'addanci.
An ƙara yin Nasarar
kama motoci 47 da motuna motosiklet guda 152 duk a cikin wannan gagarumin aiki wanda aka gudanar. An kuma yi nasarar kama bindigogi guda 79 da kartushai guda 50,000 da wasu kayayyaki daban-daban na fashewa a wannan gagarumin aiki wanda aka gudanar. An yi nasarar kama bidiyon litir wanda yawansu ya kai litir 354,000 da wasu dai kayayyaki daban-daban na miyagun ƙwayoyi da wasu abubuwa wanda ƙasar Nijar ta haramta shigowa da su a cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. An yi nasarar cire wasu bama-bamai wanda aka sa a cikin dajijjika wanda dukkanin dakarun sojojin ƙasar Nijar sun yi nasarar daƙile waɗannan gagarumin abubuwa a cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. Dakarun sojojin kuma sun yi nasarar tada wasu bama-bamai daga nesa wanda aka sa domin tarwatsewa al'umma akan hanyoyi, wanda dakarun sojojin duk sun yi nasarar cire su a cikin wannan gagarumin aiki wanda aka gudanar a cikin watan da ya gabata. An kuma yi nasarar kama kayayyaki da dama wanda daga cikinsu har da talki-walki guda 25 wanda jami'an tsaro, ko mu ce wanda 'yan ta'addan suke aiki da su yayin sadarwa. Wannan gagarumin aiki ne wanda dakarun ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar suke yi a kowane lokaci domin kare rayuwar al'ummar ƙasar Nijar a cikin faɗin ƙasar Nijar a cikin jihohinmu guda takwas. Dakarun sojojin suna aiki ne ba dare ba rana domin ganin sun ci gaba da kare rayukan al'ummar ƙauyuka da ma al'ummar birane da suke cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Don haka dole ne mu jinjina ma dakarun sojojin ƙasarmu da irin wannan nasarori da suke samu na kowane lokaci. Ba dare ba rana dakarun ba su zamna ba domin ganin cewa al'ummar ƙasar Nijar sun tashi lafiya sun kwana lafiya. A ci gaba da labaran namu, za ku ji kuma cewa a jiya ne Firaministan ƙasar Nijar Ali Lamine Zeine ya kai ziyara a ofishin jakadancin ƙasar Iran da ke babban birnin Niamey domin miƙa ta'aziyyarsa da kuma sa hannu a babban littafin nan na ta'aziyyar shugaban ƙasar Iran wanda aka yi kashe a yayin harin da ƙasar Amurka da Isra'ila suka yi haɗin gwiwa suka kai a ranar 28 ga watan da ya gabata. Shugaban ƙasar da ya samu halartar manya-manyan jami'ai daga gwamnatin CNSP, inda ya mika ta'aziyyarsa da ta'aziyyar shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani a wajen wannan ofishin jakadanci na ƙasar Iran, inda kuma shugaban ƙasar ya nuna rashin jin daɗin shiga wannan mummunan al'amari wanda ya faru a ƙasar ta Iran. Gwamnatin ƙasar Nijar dai ta nuna rashin jin daɗin ta ga wannan mummunan al'amari wanda ya faru tsakanin ƙasar Iran ɗin da ƙasashen Amurka, wanda a yanzu haka ana ci gaba da fafata yaƙin. A ci gaba da labarin namu dai, za mu diba muku wannan babban labari wanda a yanzu haka shi ya ɗauki hankalin al'ummar ƙasar Nijar, wanda shine na hana fitar da dabbobi zuwa ƙasashen waje kamar su Alger, Najeriya da dai sauransu, wanda gwamnatin ƙasar Nijar ta ɗauki mataki. A wannan al'amarin dai, yannan al'amari ya ɗauki hankalin al'ummar ƙasar Nijar da dama. Yanzu haka a kafafen yaɗa labarai da dama magana irin waɗannan abubuwa ne ake ci gaba da yi. Don haka muka samu ɗaya daga cikin wasu mutane suka wakilci wata kasuwa da ke cikin jihar Tawa domin jin yadda farashin dabbobin.
Yake da kuma halin da al'umma suka shiga dangane da wannan farashi, ko mu ce wannan hukunci da gwamnatin ƙasar Nijar in ta ce ta ɗauka ne domin magance matsalar tsadar dabbobi a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, yadda al'ummar ƙasar Nijar za su samu dabbobi a wadace domin gudanar da abubuwan rayuwa na more rayuwa a cikin ƙasar tamu ta Jamhuriyar Nijar. Ga dai yadda lamarin ya kasance a wannan ziyara da wannan ya kai a wannan babbar kasuwa da ke cikin jihar Tawa.
Rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Ya'yan karkarar Kalgo da kewaye, da fata ana lafiya, na cikin koshin lafiya. To Allah ya saka, amin summa amin. Kuna tare na kuma Muhammad Abdullahi, ɗan jarida mai zaman kanshi daga babban birnin Aduna Cibaru. Yau muna ranar Lahadi kenan, 19 ga watan azumi, wanda ya daidai ga 8 ga watan Maris. Insha Allah, inda mun ka samu shigowa kasuwa ta Tamaske, mun kaso dai mu ji firin na raƙumma ɗaya bayan ɗaya, da babba da ƙarami. Mun kaso mu ji kuɗin su, shin nawa nawa suke, mu samu mu wallafa muku, 'yan uwa da amina arziki na ƙasa, ƙasashe daban-daban. To wallahi haka nan dai bata samu ba. Yanzu inda ka gane ni nan, ina hau sama na wani ƙarhe gaba ɗai inda ya kamata in ɗauki hoton kowane irin raƙumi. Amma fa magana ta in ce muku zan iya zaɓe guda ɗaya in tambayi kuɗin shi, wallahi bani iyawa. Eh, ban iyawa gaskiya, saboda tsakani da Allah akwai maci. Eh, akwai maci. Ka gani yanzu da na ji wannan huɗu ana samu babba duka mai mai har 700 da wani abu, 600, huɗu ba ya kamawa, duka ana samu. Kuna ga nan ƙarhe na na hau sama. Eh, sama na na hau ba ran komai ba, saboda in samu komai ya tafi daidai. Eh, insha Allah. Lalle kuna gani, yau ne muke shi nan kasuwar Lahadi, 19 kenan ga watan azumi, ga 8 ga watan, insha Allah, cikin kasuwa ta, insha Allah kuma ta baya insha Allah za mu duka kuma mu wallafa muku daga naku Muhammad Abdullahi, ɗan jarida mai zaman kanshi daga babban birnin Aduna Baro. A huta lafiya.
A ƙarshe kuma bari mu rufe labarin namu da wani gagarumin aiki da al'ummar garin Keta suka fito ƙwansu da kwalkwata wanda suka gudanar, wanda suka sa ma suna da Ceto Gandari. Al'ummar garin Keta suna son nuna ma duniya da cewa gyaran ƙasa ba na gwamnati ba ne kawai, na al'ummar ƙasa ne, za su iya fitowa gaba ɗaya domin su gyara inda suke zaune kuma da inda suke rayuwa domin ci gabansu. Don haka wannan gagarumin bidiyo ne wanda ya kamata mu jinjina ma al'ummar garin Keta inda suka fito ƙwansu da kwalkwatarsu al'ummar garin domin ganin sun ceto gandarinsu da ke wannan yanki. Yanzu dai za mu je mu kalli cikakken bidiyon abin da ya faru a wajen wannan wuri da ke garin Keta da ke cikin jihar Tawa. A sha kallo lafiya.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Yau gashi ranar Juma'a muke, 17 ga watan Ramadan. Aiki na ceton fadama gashi nan abu sai ci gaba yake. Kala al'umma na yi da kanta da kanta. Yau gashi Allah ya gwada muna wannan ɗaukakkar prefect an taimako da jirgi, gashi nan ya zo ya kama mu mutane. Kenan insha Allahu aiki za a ci nasarar shi insha Allah. Bayan jirgi ya zo yana gyaran wuri, za a je a kwaso tsakuwa da motoci a zo a zuba saboda aiki ya ci gaba ya kyawu. Lalle alhamdulillah, Allah shi ma wannan prefect albarka. Jama'a gari kuma Allah shi musu albarka, hakimai da lattijawa da matasa. Tubarkallahi, ko da yaushe ana taruwa da hihi ana aiki na ƙarhi da ƙarhi. Sai mu ce mun gode kuma mun gode. Allah ya gwada muna an ƙare lahiya. Wayanda an nesa da wayanda an gida, muna kira gare ku a yi ƙoƙari a zan ka gudunmawa ko aiki na ƙarhi na jiki ko abun na aljihu, saboda kun ga an kai ga injinka suna shan mai sosai dan aikin gashi gudana insha Allah. To mun gode, Allah ya taimaka mana. Amin amin.
Assalamu alaikum. To yau sai mu ce muna ma Allah Ubangiji sarki mai sarauta godiya da ya gwada muna jama'a maza da mata da yara da ƙungiyoyi iri-iri duka an ka hito. Yau gaskiya mutum sai ya tsammani ma ranar sallah ne yau. Prefect ba ta samu damar zuwa ba, ta turo mu, ta ce mu ce muku tana gaida ku. Ba ta zo ba amma ta san da tana da labari jama'a sun taru suna nan sosai. Ta ce tana gaida ku sosai sosai. Wani yau aiki ne ga taron da ta ji abin da ya hana ta zo kusan ba ƙaramin abu ne ba. In Allah raida gobe an ka ce ana son jama'a su yi hakan ga taruwa. Eh, akwai bayani gobe, ana son kowa ya hito. Wanda kun ka hito yau, gobe ku yi haka nan.
Muna gaida ku, kun gwada muna kuna da kishi, kun gwadi kuma kuna son garin ku Keita, kuma wannan aikin kun gwadi naku ne, kuma préfet ta ɗauko shi amma kun maida shi naku. Muna muku godiya, Allah ya biya ku, Allah ya saka muku da alheri. Assalamu alaikum.
Yau gashi muna ranar samedi, wadda take 7 ga watan Mars, wadda ta yi daidai da 18 ga watan Ramadan. Ga mu muna cikin watan azumi, amma alhamdulillahi dangance da wannan aiki na ceton hadama, aikin ceton hadama wanda jajirtattar préfet ɗin Keita Capitaine Hafsatu Nomau ta hiddo, ga yanan yana gudana lami lahiya. Yau al'umma gashi nan duka sun sabko, saboda yau weekend na, kowa ya san da cewa gyaran ƙasa sai da ɗan ƙasa. Keita gaba ɗaya ta yi mobiliser, ta haɗa kanta, maza da mata, yara da maiya. 'Yan ƙungiyoyi gaba ɗaya sun haɗa kansu, duka ga sunan sun hito, kowa ba a baro ba, domin kama aiki na ceton hadama. Al'ummar département Keita da kewaye sun gane mina na gina ƙasa, mina na refondation. Kenan dalilin haka za mu miƙa godiya ta musamman ga Général d'armée Abdourahamane Tiani, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya. Shi da ya hau da ministre ɗin cikin gida, Général de division Mohamed Toumba, shi kuma ya ɗauko jajirtatta jaruma Capitaine Hafsatu Nomau ya kawo mana a matsayin préfet, ita da ta ƙwanƙwalo wanga aiki kuma ta haɗa kan al'umma domin a yi shi. Sai mu gaida gwamnan jiha shi ma na Tawa, Colonel Major Amadu Suleiman Musa, wanda ko da yaushe ta kai mai wata magana ko wani kuka na al'umma yana saurare, sannan a matsayi ne na ma'aikacin gwamnati babba na jihar ga kuma ya kawo mata goyon baya 100 bisa 100 domin aikin ga ya ci gaba. Saboda haka sai mu yi godiya ga duk al'umma gaba ɗaya da take kamawa. Allah ya gwada muna wanga aiki ya ƙare lahiya, manoma sun zaka sun yi noma sun samu cimaka, makiyaya sun samu cawa da ruwa sun ba bisashensu, riyoshi da gare mu sun cika ɓaɓɓula da ruwa, mun huta da ƙishirwa, matasa da mata sun samu aikin yi, sannan an kori hamada, an gyara muhalli. Allah ya yi ma al'umma albarka.